Ma iyayena da suka yi Badar suna nan da rai, da sun ga abin da suka kasa yi ni na aikata. Da sun yi lale da barka da farin ciki, da sun ce Yazidu kada ka ƙyale su. Haƙiƙa mun kashe masu daraja daga cikin shugabanninsu, mun rama abin da iyayensu suka yi ma iyayenmu a Badar. Banu Hashim sun yi wasa da mulki. Banu Hashim sun yi wasa da mulki. Babu wani labari da ya zo, kuma babu wani wahayi da aka musu. Kuma babu wani wahayi da aka musu. Ta yaya zan yi alfahari in ban kashe Husaini ba?
Ta yaya irinka ba zai yi alfahari ba? Domin namanka ya tsiro ne daga jinin Hamza. Ta yaya waɗanda suka cutar da mu Ahlul Bait suke bibiyar mu da cutarwa da mummunan ƙiyayya, har kana cewa baka yi mummunan aiki ba, ba za su ce maka barka da farin ciki ba? Yanzu kana alfahari da kashe Imam Hussein, shugaban samarin aljanna, har kana zungurinci da sandarka? Wa ya fi ka mummunan aiki a gun Allah? Wa ya fi ka shishigi?
Mun rama Badar ne da Karbala.
Eh wallah, hakika ka ta da bakar gabanku, ka dawo da bakar ƙiyayyarku ta hanyar zubar da jinin zuriyar Muhammad, taurarin ƙasa, jikokin Abdulmutallib. Suwaye iyayenka na jahiliya da har kake ɗaga murya kake alfahari da su? Wallahi ya Yazid, da sannu za a gangaro da kai magangaransu. Wallahi sai ka yi burin dama an yi ka gurgu ko bebe, da baka faɗi abin da ka faɗi ba, kuma da baka aikata abin da ka aikata ba.
Yi min shiru, Allah ya muna da jikinki kamar yadda ya muna da jikin ɗan uwanki.
Baka taɓar da naman jikin kowa ba sai namarka. Wallahi za a zo da kai a gaban manzon Allah, kana ɗauke da abin da ka zubar na jinin iyalan gidan manzon Allah da keta musu alfarman masoyansa. Ranan da za a tattara bayinsa ya tsine ma waɗanda suka ɓata addininsa kuma suka ƙwace musu haƙƙinsu. Kada ku yi zaton waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne su a wurin Ubangijinsu, ana ciyar da su.
Takobi ya ishe mu hukunci tsakaninmu da ku, haƙiƙa ya yi hukunci tsakaninmu.
Allah ya ishe mu ya zama mai hukunci, Muhammadu mai ƙara, Jibra'ilu mai shaida tsakaninmu da ku. Wallahi za ka san wanda ya ɗaura ka ya kuma danƙara ka akan musulmai. Za a san tsakaninmu da kai wane ne mafi sharrin matsayi.
Ki mana shiru, kina damun mu da kuka. Wani irin kukan mutuwa ne wannan? Kuna ganin da Arun ne wata mata take gaya ma sarkinsu irin wannan maganganun da matan nan ke gaya min, da bai ci a fille mata wuya ba?
Lallai masu hankali ne suke magana da kai, kuma wallahi sai na kaskantar da matsayinka, sai na girmama laifukanka, sai na bayyana muninka, sai dai idanuwa sun yi kuka, kuma kirazza sun tafasa. Wannan abun mamaki. Rundunan shaiɗan tsinannu sun kashe rundunan Allah zaɓaɓɓu. Wallahi za a damƙe ku da aikin da kuka aikata, za a ɗaure ka da laifukanka lokacin da ba abin da za ka tarar sai abin da hannuwanka suka aikata, kuma Ubangijinka baya zaluntan bayi.
Ki mana shiru, zan aika ki inda na aika ɗan uwanki.
Kada ka kuskura, in kai haka abubuwa za su canza maka, kuma mutane za su gane shirinka, al'amarin zai zama ya taimaka.
Wallahi sai na ƙulla muku makircin da wani shugaba bai taɓa yi wa jama'arsa ba.
Mu kai ba shugabanmu ba ne, kuma kai duk makircinka, wallahi ba za ka goge ambatanmu ba, kuma ba za ka iya share wahayinmu ba, kuma ba za a daina kallon ka da laifin wulaƙancin da kai mana ba. Menene ra'ayinka in ba rauni ba? Menene kwanukanka in ba ƙididdigaggu ba? Menene ayyukanka in ba zalunci ba? Ranan da mai kira zai yi kira, ku saurara, azaban Allah ta tabbata ga azzalumai.
Ku ce ta yi shiru haka nan, Allah wade da harshenki, ku ce ta yi shiru.
Tsaya haka ya goggo, wallahi mutane suna fahimtar abin da muke cewa.
Ka bani wannan yarinyan ya kai shugabana, in ɗanɗana mata azaba har sai ta yi biyayya a gare ka, ya kai shugabana.
Kai maƙaryaci ne kuma tsinanne, da kai da shugabanka ba za ku iya ba.
Zan iya mana, in na ga dama sai in miƙa ki zuwa gare shi.
Saurara, wallahi Allah bai yarje maka haka ba, sai dai in ka bar addininmu.
Kuma ina zaton haka a kanka. Me yasa ba za ka bayyana ma mutane ba ne?
Babanki da ɗan uwanki ne dai suka fita daga addini.
Da addinin babana da kakana ka shirya kai da ubanka in har kai musulmi ne.
Ƙarya kike yi, maƙiyar Allah.
Kai ne maƙiyin Allah. Wallahi kai ba kowa bane illa sarkin da aka dankara ma mutane, kuma kana yaɗa zalunci don ka tabbatar da sarautarka. Kuma kada waɗanda suka kafirta su yi zaton cewa jinkirin da muka yi musu alheri ne ga rayukansu. Muna yi musu jinkiri ne domin su ƙara yin laifi kawai, kuma suna da azaba mai wulaƙantarwa. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Hakika an ba mu kyautan abubuwa shida, kuma an fifita mu da bakwai. An ba mu ilimi da haƙuri da kyauta da iya magana da jarumta da kuma soyayyar mu a cikin zukatan muminai. Abinda aka fifita mu da shi, annabi zaɓaɓɓe a cikinmu yake, mai gaskiya a cikinmu yake, Ja'far a cikinmu yake, zakin Allah zakin manzan Allah a cikinmu yake, shugabannin wannan al'umma a cikinmu suke, kuma mai shiryar da ita a cikinmu yake. Ya ku mutane, wanda ya sanni ya sanni, wanda kuma bai sanni ba zan faɗa masa matsayina da na dangina. Ni ne ɗan mai Makka da Madina, ni ne ɗan mai Zamzam da Safa, ni ne ɗan wanda ya ɗauki dutse da gefen mayafinsa, ni ne ɗan fiyayyen wanda ya ɗaura getto ya yafa, ni ne ɗan fiyayyen wanda ya tuɓa takalmansa ya tafi a ƙasa, ni ne ɗan fiyayyen wanda ya yi ɗawafi da sa'ayi, ni ne ɗan fiyayyen wanda ya yi hajji aka amsa mashi, ni ne ɗan ɗan wanda aka hau da shi taguwa aka tafiyar da shi akan iska, ni ne ɗan wanda aka yi tafiya da shi daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Kudus, ni ne ɗan wanda Jibril ya tafi da shi matuƙar tuƙewa, ni ne ɗan wanda ya kusanci ya ƙara kusantuwa har ya zama tsakanin tsarkiya da baka, ni ne ɗan wanda mala'ikun sama suka yi masa salati, ni ne jikan wanda aka yi masa wahayi da abin da aka yi mashi wahayi, ni ne ɗan Muhammad zaɓaɓɓe, ni ne ɗan Ali yardajje, ni ne ɗan wanda ya turmashi hancin kafirai har sai da suka ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ni ne ɗan wanda ya yi sara da takubba biyu a gaban annabi, kuma ya yi suka da masu biyu, ya yi hijira sau biyu, ya yi bai'a sau biyu, ya yi yaƙi a filin Badar da Hunayn, kuma bai taɓa kafirce ma Allah ko sau ɗaya ba. Ni ne ɗan wanda aka ƙarfafa da Jibril, kuma aka ƙarfafa da Mika'il. Ni ne ɗan wanda ya zama mai kariya ga alfarmar musulmi, ya yaƙi masu fita daga addini da masu warware bai'a da masu taurin kai da masu tsananin gaba da shi. Farkon wanda ya fara imani da Allah da manzon Allah a cikin muminai, farkon wanda ya fara miƙa wuya ya kau da masu shirka, ya zama kibiyar da Allah yake harbin munafukai da ita, kuma shugaban masu bautan Allah, mai taimakon addinin Allah, majibincin al'amarin Allah, taskar ilimin Allah, mai haƙuri, mai baiwa, mai tsarki yardajje, mai fuskanta, mai wargaza rundunar kafirci, wanda baya gudu a fagen daga, mai tsananin saurin sara, wanda ya fi su iya ɗaura ɗamarar yaƙi, karo da shi ba daɗi, zaki mai ban tsoro, yana sukansa a wajen yaƙi lokacin da masu ke fuskantowa, mai suka da tsinin mashi, zakin mutanen Hijaz, shagaban mutanen Iraq, muminin Makka da Madina, mayaƙi a Badar da Hunayn, wanda ya yi bai'a ya yi hijira, shi shugaban Larabawa ne, kuma barde ne a filin yaƙi, magajin Makka da Madina, baban Hassan da Hussein. Wannan shine kakana Ali ɗan Abi Talib. Ni ne ɗan Fatimatu Zahra, ni ne ɗan shugabar matan duniya, ni ne ɗan tsarkakakkiya mai tsarki, ni ne ɗan tsokar manzon Allah.
Ni ne ɗan Annabi Muhammad. Ni ne ɗan ma'abucin wannan wanda aka kashe a Karbala.
Hakika ka fara ganin sakamakon aikinka, Yazidu. Ko ka yi ihu, ihunka ba zai amfane ka ba daga wannan mummunan aiki naka. Wallahi ba za ka goge ambatanmu ba, kuma ba za ka iya share wahayinmu ba, kuma ba za a daina kallon ka da laifin wulaƙancin da kai mana ba. Menene ra'ayinka in ba rauni ba? Menene kwanukanka in ba ƙididdigaggu ba? Menene ayyukanka in ba zalunci ba? Ranar da mai kira zai yi kira, ku saurara, azaban Allah ta tabbata ga azzalumai.
Babana, ina so ku kawo min babana. Ku sake ni, ni ku sake ni, ina so ku kawo min babana. Ku sake ni, ina so ku kawo min babana. Babana, babana.
Wani irin sauti ne wannan? Wani irin sauti ne wannan? Ba na son wannan sautin. Ba na son wannan sautin. Ba na son wannan sautin.
Yaro sai ya ce take kuka tana son ganin babanta.
Kana son kan babanta? Ku kawo mata kai shi. Ku je ku kai mata shi. Ba na ce ku je ku kawo mata shi ta gani ba. Ku je mana. Na ce ku je ku kai mata shi.
Baba! Babana! Babana! Wayyo babana!
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maganar Zainab da maganar Ali ɗan Husaini sun ratsa zukatan mutane a fadarka. Mutane sun fara tausaya ma halin da suke ciki.
Matsayina ya ɓaci a gun musulmai. Tir da ku da kuka bani wannan mummunan shawarar. Yanzu kuna so ku ƙara bani wata shawara ne? Wani zai aikata wannan abun?
Ni da kaina zan je in fitar da su daga masaukin da aka ba su, domin kar mutane su gane haƙiƙanin al'amarinsu.
Haka ne ya shugabana, kada ka kuskura ka zauna da su a Sham. In ba haka ba, mutane za su gano matsayinsu.
Ya zan yi da mutane? Assalamu alaikum ya 'ya'yan annabi.
Abinci ya tabbata ga masu shirya.
Me yasa ka kauda huskanka baka son kallo na?
Me ya kawo ka?
Na zo ne in baka kyauta.
Irin kana da abin da zai iya bamu ne. Kai ne mafi talaucin mutane a gurin Allah, kuma kai ne mafi ƙasƙancinsu a gurin Allah. To mene za ka bamu?
Idan musulmi na da haƙƙi akan musulmi, menene hukunci?
Za a ƙwaci haƙƙi daga azzalumi a ba wanda aka zalunta.
Idan kuma azzalumin bai da kyawawan ayyuka,
Za a ƙwaci haƙƙin azzalumi a ba wanda aka zalunta.
Ku yafe min ya ku 'ya'yan annabi, ku yafe min. Allah ya tsine wa ɗan Murjanata wanda ya aikata muku wannan. Da na san haka zai muku, da na taimake ku, ko da 'ya'yana da dukiyana za su ƙare.
Hakika lokacin nadama ya wuce maka. Kai ne ka kashe babana da sahabbansa. To me kuma kake nema a wajenmu?
Lallai Yazidu baka da kunya. Tir da kai, yanzu ka kashe ɗan uwana da iyalan gidanmu, har kana zaton kana da abin da zaka bamu a matsayinsu ne? Wallahi ina ganin ka a mafi sharrin makoma.
To yanzu me kuke buƙata a wajena?
Ina so ka maido mana da kan babana, ka dawo mana da duk abin da kuka ƙwace a hannun matayenmu, domin a cikinsu akwai kayan gado. Idan kuma kayan niyyar kashe ni, ka aika iyalaina a kai su Madina garin manzon Allah.
Amma kan babanka ba za ka taɓa ganin shi ba. Abin da muka kwata a wajenku za mu dawo muku da shi. Haka kuma matanku, babu wanda zai koma da su sai kai. Hakika na yi muku rangwame. Ku shirya su da waɗanda za su raka su da kayan da suka gada a wajen manzon Allah. Zuwa Yasrib.
Karamcinka da baiwarka ya shugabana. Haka ne ya shugabana, kada ka kuskura ka zauna da su a Sham. Idan ka kuskura ka fitar da su da rana, mutane za su tattaru suna kallon su. Kaga mulkinka zai samu matsala domin mutane za su nuna masu ƙauna da tausayawa.
Tafiyar dare akwai firgici, kuma mutane ba za su gansu ba.
Ku tafi da ni mana ya ɗan manzon Allah.
Mun ɗaura niyyar tafiya Karbala domin mu ƙara jaddada alkawarinmu a gun Imamu Husaini babana.
ای خفته کربلا، ای زاده مصطفی، نور و ملک در سما، گریان همه بارو، گریان همه بارو. ای خفته کربلا، ای زاده مصطفی، نور و ملک در سما، گریان همه بارو، گریان همه بارو. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم. بس باشد این هم شرف، عبدم تو را جان به کف، ای قبله امید، هر کس به راحت نشست، دل را به زلف تو بست، شد تا ابد جاوید خون تو ای شاه دین، جاری چو شد بر زمین، هفت آسمان لرزید، شب هم ره کاروان، رأس تو بت بر سنام، چون چشمه خورشید. روح القدس در عزا، ماتم سرا کربلا، فریاد واویلتا، طوفان کند چون نوح، طوفان کند چون نوح. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم. ای خفته کربلا، ای داده مصطفی، حور و ملک در سما، گریان همه با روح، گریان همه با روح. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم. خون تو در جوشش است، سری که در کوشش است، تا آخر دوران جسم تپیده در خون، عالم نموده مجنون، جن و ملک گریان. راه تو راه عشق است، خونت گواه عشق است، ای کشته جانان. معراج تو روی خاک، با پیکری چاب و چاک، ای قله ایمان، روشن شود راه ما از پرتو ماه ما، با نه فلک آه ما، بر آن تن بی‌روح، بر آن تن بی‌روح. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم. ای خفته کربلا، ای داده مصطفی، حور و ملک در سما، گریان همه با روح، گریان همه با روح. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا مظلوم.